Ba kowa ne ya san an kama jaruma Khadija Mai Numfashi ba, wanda aka wuce da ita tun daga jihar Kano zuwa jihar Legas. Rahotanni sun tabbatar da cewar a jiya Juma'a 24 ga watan 10 na shekarar 2025, jami'an tsaron 'yan sanda sun kama jarumar nan daga cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi, a jiya Juma'a, wanda kuma suka tafi da ita zuwa jihar Legas.
Jama'a, to ya tabbata an kama Mai Numfashi, kuma wanda ya kama Mai Numfashi ba kowa bane face Kabiru Legas.
Kan samu mugun ciwo ne.
To bayan nan mun yi iya ƙoƙarin mu mai intervening, mu ga cewa ajiyan ba a tafi da ita Legas ba. An tafi da ita Legas cikin damuwa, to ba a san inda take ba, iyayenta sun damu, uwarta ta damu. To abin da za mu iya yi a ƙungiya, mun yi mun making contact mu ji a ina ma take. Sannan na uku, akwai tuhuma mai ƙarfi a kanta.
Ba kowa ne ya san an kama jaruma Khadija Mai Numfashi ba, wanda aka wuce da ita tun daga jihar Kano zuwa jihar Legas. Rahotanni sun tabbatar da cewar a jiya Juma'a 24 ga watan 10 na shekarar 2025, jami'an tsaron 'yan sanda sun kama jarumar nan daga cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi, a jiya Juma'a, wanda kuma suka tafi da ita zuwa jihar Legas. Kan korafi ko kuma ƙara da Kabiru Legas ya shigar ga jami'an 'yan sandan. Wanda zuwa yanzu ma tuni ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa a arewacin Najeriya, wato AFMAN, ta kira ga babban sufetan 'yan sandan Najeriya da ya sanya baki ya kuma ba da umarnin a gaggauta sakin jarumar, domin kuwa wannan wani sashi ne na take mata haƙƙinta da aka kama ta tun daga jihar Kano zuwa jihar Legas. AFMAN ta kuma ƙara da bayyana cewar wannan kamu da aka je aka yi wa Khadija Mai Numfashi, lalle ƙungiyar ta damu, duba da cewar matashiyar marainiya ce kuma ta shiga harkokin masana'antar Kannywood ta hanyar da ta dace, ba katsalan nan ba. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta masu shirya fina-finan Hausa a arewacin Najeriya, AFMAN, ta cikin wasiƙar da ta fitar a wannan rana ta Asabar 25 ga watan 10 na shekarar 2025, ta ƙara da bayyana cewar fa tana jan hankali tare da kira ga babban sufetan 'yan sanda da ya sanya baki cikin wannan al'amari, a saki jarumar da kuma kare ta daga dukkanin wata barazana. Wannan kuma ya biyo bayan sa'insa da aka samu tsakaninta da wata ƙawarta da ake kira da Marwat Dallatu, wacce 'yar asalin jihar Katsina ce, da aka ji muryoyinsu cikin kafafen sada zumunta cikin waɗannan 'yan makonni. Inda kuma a nan ne aka ji sunan Kabiru Lagos ya fito, da yanzu haka rahotanni suka bayyana ya shigar da wannan korafi ko kuma ƙara gaban rundunar 'yan sanda. Har ma aka je aka ɗauki Khadija daga jihar Kano aka wuce da ita jihar Lagos. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Jama'a, to ya tabbata an kama Mai Numfashi, kuma wanda ya kama Mai Numfashi ba kowa bane face Kabiru Legas. Ya shigar da ƙara sakamakon voices ɗin da suka dinga yawo a social media kwanan nan, kuma na kawo muku kuma kun ji sa. Ya ce ana ƙoƙarin ɓata masa suna ne, don haka shi yasa aka kwamushe mishi Mai Numfashi. To na ji rahotanni wasu suna cewa wai Marwat ce ta kama Mai Numfashi. To ba Marwat ba ce. Kabiru Lagos ne yasa aka kama ta daga jihar Kano, aka moving ɗinta, aka shipping ɗinta to Lagos. Yanzu haka Khadija Mai Numfashi tana Lagos. Kuma hukumar tace fina-finai sun shiga lamarin dumu-dumu, domin kun san Khadija yarinya ce mai biyayya. To duk dai abin da ya wakana za ku ga na kawo muku. Follow me for no reason.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rukayya Sa'idu. Ba mutane sun fi sani na da Roki Ajebo. Ina ɗaya daga cikin wacce za ta yi attending Walk Away Cancer na wannan shekara. So already dama ina ganin ana yi shekara, kowane shekara ina ganin ana yi. To, ba abin da za mu ce ma wacce ta ɗauki nauyin wannan abu, wato Hajiya Zainab Bagudu, sai Allah ya saka mata da alkhairi. Domin ba kowa ba ne zai fahimci dalilin da ya sa take yin wannan abin, sai wanda ya shafa. Shi ne kaɗai zai gane dalilin da ya sa take wannan abu. Sannan kuma ya san ya girman abin yake a wurin shi. Kansa mugun ciwo ne. Mugun ciwon da yanda baka tunani ya riga ya kai. Kansa shi ya sanadiyar rasuwar mahaifiyata.
Wacce ta fi ƙaunata fiye da kowa a rayuwata. Wacce ba ni da kamar ta duk duniya. A gabana, a hannuna mahaifiyata ta rasu ta bani. A gabana mahaifiyata ta rasu ta bani. Ta rasu ta bani a daidai lokacin da nake buƙatar ta a cikin rayuwata. A lokacin da nake buƙatar ta a cikin rayuwata. Ta sanadiyar ciwon kansa. Wanda a wannan lokacin mu kanmu ba mu san me ya kansa ba. Mun yi ta magani. Wasu su ce tsafi ne, wasu su ce jifa ne, haka muka yi ta fama. So a lokacin da muka gano cutar, a wannan lokacin ciwon already ya riga ya mata illan da magani ma ba zai taɓa mata amfani ba. So duk yadda kuke ɗaukan kansa ya wuce yadda kuke tunani. So shi yasa this time around da aka inviting ɗina, sannan aka ce min ga price ɗin da za a biya ni ma, sai nake jin a raina ko da ba a biya ni ba, ko da ba a biya ni ba zan iya zuwa. Saboda ni na san me kansa, na kuma san me ta yi min. Idan da hali, akwai mutanenmu da yawa na karkara wanda ina yawo ina ganin su suna fama da wannan cuta. Ba su san ya cutar yake ba, wasu ma ba su san ita ba ne, saboda kansan kala kala ne. Akwai na mahaifa, akwai na mama, akwai na jini, akwai wanda zai huda mutum ya fito, akwai wanda ma yana jikinka ba zai nuna ba, kuma shi ne zai ta bibiyanka har sai ya kai wani matakin da zai bayyana. So don Allah, akwai ɓangaren da ya kamata a buɗa saboda mutanenmu na karkara su samu wannan wayewar, su san yadda za su yi su kare 'yan uwansu da iyalansu waɗanda wannan abun bai yi affecting ba. Saboda yau idan aka ce mutum yana da shi, musamman mace, kamar yana bin jini ne haka. So don Allah, inda hali a faɗaɗa saboda 'yan uwa da yawa, musamman Hausawanmu na karkara, su amfana da wannan abun da ake.
Jiya muna rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Kabiru ya shigar da ƙara a Legas cewar wannan yarinya ta yi defamation of character a social media nasa. Kuma bayan nan har akwai an shigo da wani a takardar lauyoyinsa, an shigo da wani kamar crime a ciki, wanda mu a ganin mu a ƙungiya muke ganin yarinya ba ta ma kama da wannan abin da yake kalubalanta ta ba, da yake tuhuma a kanta ba a rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. To bayan nan mun yi iya ƙoƙarin mu mai intervening mu ga cewa ajiyan ba a tafi da ita Lagos ba. An tafi da ita Lagos cikin damuwa, to ba a san inda take ba, iyayenta sun damu, uwarta ta damu. To abin da za mu iya yi a ƙungiya mun yi mun making contact mu ji a ina ma take. Sannan na uku, akwai tuhuma mai ƙarfi a kanta wanda shi yayi, wanda kowa ya san ƙarya ne, ba za ta iya yi ba wannan yarinyar.
Takamaimai yallaɓai, kamar menene laifin da ta aikata?
To laifin da yake tuhuma kenan, yana cewa ta haɗa baki da wasu, ta ce za ta sa a kashe shi, amma an yi kai masa hari a Legas, wanda mu mun san wannan shirme ne, ƙarya ne. Sannan kuma ga abin da ta yi, ta ce kaza, ta ce kaza. Wannan kuma ni ya faɗa ne tsakanin ƙawa da ƙawa aka yi lafazi tsakanin ƙawa da ƙawa, saboda haka bai ma shafe shi ba bare a yi zo wannan sharrin da sauransu da ya faru.
Ta ƙungiya ta shigo da lauyoyi cikin abin?
Ai tun jiya akwai lauyoyi sama da huɗu a Bompai wanda suke bin abin nan ɗin.
Kuma da kuma ni a matsayina na shugaban ƙungiya da wasu shugabanni muna tare a ƙasa ajiyan